La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Ana haɗa ta da ismul jalala domin samun dukiya, domin samun rufin asiri, domin samun wadata arziki, domin samun yayewar damuwa da ƙunci na talauci. Za mu yi bayanin yadda kaifiyar wannan aiki take, amma kafin mu yi bayani, masu bibiyar mu a YouTube channel mun san ana ƙoƙari, a ci gaba da ƙoƙari na yin sharing 'yan uwa su amfana. Masu bibiyar mu a TikTok a taimaka a yi sharing 'yan uwa su amfana. Haka zalika duk a irin a kafafen sada zumuntan da ka samu wannan sirri, ka taimaka ka yi sharing 'yan uwa su amfana. Mutanen da suke bibiyar mu a YouTube masu sha'awar shiga WhatsApp channel ɗinmu, a duba a comment akwai link da muka ajiye na WhatsApp channel domin samun shiga WhatsApp channel ɗinmu in Allah ya so yarda. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa ali wa sabi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah wala haula wala quwwata illa billahi aliyil azim. La haula wala quwwata illa billahi aliyil azim sirri ne mai girma saboda tana kunshe da abubuwa na ban mamaki. Malamai suka ce duk mutumin da ya ɗauki la haula wala quwwata illa billahi aliyil azim kai ta da ikilasi, to Allah subhanahu wata'ala zai shiga al'amarinka, zai biya maka buƙatarka. To yanda wannan aiki yake, ana tashi 12n dare ko ƙarfe 1 sai kai sallan raka'a biyu, Fatiha a abin da ya sawwaka na sura, Fatiha abin da ya sawwaka daga sura. Idan aka yi sallama sai kai istighfar gwargwadon iko, salatan annabi gwargwadon iko, la ilaha illallah gwargwadon iko. Ba a ce 100 ko 200 ko 1000 ba, a'a, duk abin da ya sawwaka za ka iya yi, ko 11 ɗaya ne. Idan ka gama wannan muftahul amal sai ka yi wuridin Bismillahir rahmanir rahim, Bismillahir rahmanir rahim 10. Idan ka karanta sai ka karanta Fatiha, ka karanta ayatul kursiyu, ka karanta qul huwallahu ƙafa uku uku, ko ka karanta su a jere ko ka karanta su daban-daban, ƙafa uku uku za ka yi Fatiha, ayatul kursiyu da qul huwallahu. Idan ka gama sai ka karanta Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Allahu akbar wala haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Zaka karanta 500 500. Idan ka gama, in kai 500 ɗin nan ka gama. So saboda haka in gari ya waye, gwargwadon iko abin da Allah ya hore, a rinka yin sadaka, a ci gaba da yin istighfar. Haka gobe ma za ka ƙara maimaita wannan adadin, ka yi kamar a sati ɗaya ko ka mai da shi lazim ɗinka. Alfarmar sayyidina rasulillahi, alfarmar sayyidina rasulillahi, da ƙarfin ikon Allah ka samu aikin yi wanda dukiya za ta shigo maka mai amfani mai albarka. Allah subhanahu wata'ala ya datar da mu baki ɗaya. Ina yi wa kowa da kowa fatan alkhairi. Hadha wassalam, na bar ku lafiya.